Shirin wannan makon ya shafi ilimi ne da kuma ƙoƙari da jajircewa da matasa ke yi. To, ga abubuwan da muke ɗauke da su. A cikin sabbin shirye-shiryenmu na zurfafa bincike, za mu binciko dalilin da ya sa arewacin Cyprus ke jan hankalin ɗaliban Afirka. Sannan za mu bankaɗo zamba, cin zarafi da fataucin mutane wanda wasu ɗaliban suke fama da shi. Sannan kuma za mu ga yadda wani mutum mai ƙwaƙwalwar lissafi yake. A mafi yawan ƙasashen Afirka, yin digiri a ƙasar waje yana da inganci a rayuwar mutum matuƙa. Wannan shine dalilin da ya sa 'yan Afirka suke zaɓar karatu a ƙasar waje. Mafi yawancin guraren da suka fi zuwa su ne Turai, Arewacin Amurka da kuma China. Amma a baya-bayan nan, 'yan Afirka da yawa suna tafiya wannan ɗan ƙaramin tsibirin ne. Musamman a kowace shekara, kusan 'yan Afirka 20,000 ne suke tafiya Jamhuriyar Turkiyya ta arewacin Cyprus, ƙasar da kwata-kwata babu ita. To, wane guri ne wannan kuma me yasa ba ƙasa ba ce ta gaske? Bari mu duba tarihi da gaggawa mu gani.
Ƙasar da ba a tabbatar da ita ba ta Jamhuriyar Turkiyya ta Cyprus bai kamata a yi kuskurenta na Jamhuriyar Cyprus da ke kudu ba, wanda shi ɓangare ne na ƙungiyar Turai. An raba tsibirin Cyprus a shekarar 1974 bayan jerin tashe-tashen hankula wanda ya yi sanadiyar Turkiyya ta mamaye rabin kudancin. A shekarar 1983 a wani ɓangaren sai arewacin ta ayyana wa kanta 'yancin kai wanda Turkiyya ce kaɗai ta amince da shi. A yau, arewacin yana ɗauke da al'ummar Turkiyya Cyprus, kudancin kuma Girkawan Cyprus ne. Sai dai kuma babban birnin ya kasu da Nicosia a kudu da kuma Lefkosia a arewa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wani yankin ba da kariya domin kaucewa afkuwar wani tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu. An haramta tsallaka iyaka ba tare da halastacciyar biza ba. Saboda rashin tabbatar da ita a ƙasa a hukumance, tilasta haƙƙin ɗan adam a arewacin abu ne mai wahala. Duk da wannan, a bara, Arewa ta ƙara yawan jami'o'i a ƙasar. A wannan shekarar, kusan 'yan Afirka 20,000 ne suke karatu a arewacin, saboda karatu a can yana da arha. Duk da haka, wasu ɗaliban an nuna musu wariyar launin fata da kuma tsangwama. A baya-bayan nan, masu aikata irin waɗannan laifuka sun mayar da arewacin Cyprus sansaninsu. To me yasa ɗalibai 'yan Afirka da yawa har yanzu suke yin karatu a can?
Dalilin na iya kasancewa yankin hamada na Afirka na samun tagomashi ne don neman ilimi, saboda yawan matasanta. Digirin jami'a na nufin aiki da albashi mai kyau da kuma yiwuwar rayuwa mai kyau. Don haka, a lokacin da na kalli bidiyon da aka shirya shi ya yi kyau, amma a cike yake da ruɗani sosai domin hukumar ɗaliban da ke Cyprus na cewa cibiyar ilimi mai daraja ta duniya ta yi alkawarin ayyuka a EU, sai abin ya ji hankalina. Don haka sai na bulaguro zuwa can domin na gano me yake faruwa a tsibirin nan. Abin da na bankaɗo wato duk ƙyalƙyalin nan da ke jan hankali, ku gane wa kanku.
So, come with me, Lefkoşa.
Ga mu a nan tsakiyar Lefkoşa da ke tsohon birnin arewacin Cyprus. Wannan tsibirin na Mediterranean ba iya tarihi kaɗai yake samarwa ba, har da ilimi na ƙasa da ƙasa. Wannan dalilin ne yasa da yawa matasan Afirka suke zuwa wannan tsibirin domin su ga cewa sun samu digiri na duniya. To menene yake jan hankalin mutane haka? Bar dai mu gano.
A shekarar 2022, ɗalibai 'yan Afirka tsakanin 20,000 zuwa 30,000 ne suke karatu a arewacin Cyprus. Duba da yawan adadin al'umma baki ɗaya da suke ƙasa da 400,000 mazauna wurin. Wannan adadi ne mai yawan gaske, babu mamaki su zama ginshiƙin tattalin arzikin arewacin Cyprus, tattalin arzikin da ke da fama da ƙalubale tun lokacin da 'yan Cyprus ko Turkiyya suka ayyana samun 'yancin kai a shekarar 1983 bayan shekaru ana fama da yaƙi da rigingimu. A farkon shekara 2000, sabbin shirye-shiryen jami'ar suka fara jan hankalin ɗaliban ƙasashen duniya tare da sauƙin kuɗin karatu da kuma sauƙin masauki. Ƙaruwar adadin ɗalibai shi ya haɓaka tattalin arzikin. Kusan jami'o'i 20 a ɗan ƙaramin yankin nan akwai yiwuwar kammala karatunsu. Lallai nan aljannar ɗalibai ce kenan. Domin neman ƙarin bayani na gamu da Oma Onorom, wadda ɗaliba ce kuma editan mujallar tafiye-tafiye ce. To, bayan ilimi, wani abu ɗalibai suke samu a wannan gurin?
Kamar yadda ka sani, Cyprus na da wuraren shaƙatawa da yawa. To muna shirya guraren buɗe ido sai kuma mu kai ɗalibai gurin. A koyaushe muna samun ra'ayoyi da yawa a kowane yawon buɗe ido, kuma tsokacin su koyaushe shine Ladi, yaushe za a yi, yaushe za a sake koma. So ina so a sa na tsarin ku domin na dinga ganin abubuwan ku.
Wannan abin yana da daɗin ji, amma rayuwar ɗalibi ba koyaushe take zama mai daɗi ba. Lokacin da na tambayi yiwuwar matsalolin ɗalibai, Oma ta dage kan.
Ya zuwa yanzu ba zai yi mutum ya sami komai da komai a kowace ƙasa ba, dole sai an sami mummunan labari a wani fannin. Amma idan ka duba mummunan labarin kwatankwacin abubuwan alheri, to tabbas abubuwan alherin sun rinjaye abubuwan akasin da ake samu a wajen.
Wannan mummunan labarin lamari ne da ya jefa ni cikin zulumi. Don haka sai na yanke hukuncin yin bincike da kaina. Abin da na gano kuma yana da tayar da hankali.
Na sha ganin labarai game da wariyar launin fata, tsangwama da kuma mutuwar wasu ɗaliban. Shin hakan ne yake faruwa a arewacin Cyprus? Akwai abin da yake faruwa a nan. Amma ina son na samu tattaunawa da ɗalibai domin gano abin da yake cikin wannan labari game da arewacin Cyprus. Daga wajen garin Lefkosia akwai Bitrus Honda wanda zan gani. Ɗalibi ne a jami'ar Near East a matsayinsa na shugaban ɗalibai ƙungiyar 'yan Liberia. Ya sha jin ƙorafe-ƙorafe masu yawa daga sauran ɗaliban da suka zo tsibirin ta hannun jami'ai, wanda suke musu alkawarin sauƙin samun aiki da kuma masauki mai araha. Amma a zahirin gaskiya ita ce?
A halin yanzu abubuwa da wuya. Ina da kusan ɗalibai guda 10 waɗanda suka makale a jikin abokai saboda sun zo kuma babu masaukinsu. Abin da jami'an suke gaya musu na farashi da sauran abubuwa gaskiya sun yi tsada sosai. Idan ka lura, 'yan Turkiyya za ga suna biya da arha, amma ɗaliban wasu ƙasashe suna biya da farashi mai tsada. Haba dan Allah, mu fa ɗalibai ne. Babu ayyukan yi a nan, bai kamata a dinga zalunci ba. Eh, wannan gaskiya zalla zalunci ne.
Kuna jin hakan a matsayin zalunci ne?
Eh, zalunci ne, zalunci ne.
Rashin yiwuwar samun ayyuka ga kuma takura ta rashin kuɗi, wasu daga cikin ɗaliban sun zaɓi ɗaukar tsauraran matakai.
Akwai ɗan uwana da yake zaune tare da ni saboda irin waɗannan bayanai na ƙarya daga jami'in da ya yi masa aiki. To lokacin ne da ya zo, ya yi karatu a zango na farko, amma a zango na biyu ya kasa biyan kuɗin karatunsa. Bayan kasa biyan sai yanke shawarar ya kama hanya ya tafi kudu, daga nan kuma sai aka kama shi, sai aka tura shi kurkuku.
Shi kansa Brutus yana fuskantar matsanancin yanayi game da kuɗi saboda jami'insa bai faɗa masa gaskiya ba. Bugu da ƙari, a kan wannan, kwana-kwanan nan mai gidan da yake haya ya ƙara mishi kuɗi babu dalili.
To ta yaya ka shawo kan wannan matsalar?
Eh to, wannan tambaya ce mai nauyi, amma gaskiya abin akwai damuwa. Gaskiya akwai damuwa sosai. Na tashi da dala 380. Ta ina? Ba aiki nake yi ba, ban da kuɗin. Gaskiya ban da kuɗin da zan iya biya.
Bayan labarin da Bitrus ya faɗa mana, akwai ɗalibai da yawa da ake dawo da su ƙasashe a kan laifukan da mu ba ma ɗaukar su ma a matsayin laifuka. Wannan ne ya haskaka min yadda karatu yake arewacin Cyprus. Haka zalika zan iya faɗin cewa ana iya samun jami'ai na tafiya karatu a ko'ina. Suna taimaka ɗaliban ƙasashen duniya da dama samun jami'a da ta dace da kuma guzurin zama. Haka zalika abin yake a TRNC, akwai jami'an da suke yin aiki mai kyau wanda wasu ɗaliban suke samun gogewa da ita. To amma akwai wasu mutane wanda su suke sanadiyar jefa wasu ɗaliban cikin mawuyacin hali. Saboda haka na shiga neman wanda yake da sani a kai. Emmanuel Achiri ɗalibin digiri ne na biyu kuma da shi aka kafa ƙungiyar Voice, wato muryoyin ɗaliban ƙasashen duniya da ke Cyprus. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ɗalibai da ke tsibirin, ga tambayar da na masa. Ɗaya daga cikin mahimman waɗannan matakai shine amfani da jami'an nan da jami'o'in suke yi, yi mana bayanin yadda abin yake.
A misali, idan jami'in wata jami'ar ne, zan iya yin yarjejeniya kan cewa a kan kowane ɗalibi da zan kawo arewacin Cyprus za a iya biya ni dala 500 zuwa 600 a kan wannan aikin. Ina da 'yancin da zan iya neman wasu 'yan kuɗaɗe na daga ɗaliban da na samu na kawo.
To idan na fahimce ka, jami'ai suna iya karɓar kuɗi daga hannun ɗalibi Sannan kuma su karɓi wani kuɗin a gurin jami'ar da suka kawo mata ɗalibi?
Tabbas, tabbas kuwa.
Na fahimta.
Ina ganin babbar matsalar gabaki ɗaya ta mamaye harkar jami'ar nan ita ce rashin ƙa'idoji. A taƙaice ma, iya binciken da muka gudanar mun gano cewa kusan kaso 50 a cikin 100 na ɗaliban nan sun gano cewa jami'an nan sun yaudare su ne, sun yi musu ƙarya.
Idan ka ce sun yaudare su, waɗanne irin abubuwa ne jami'an nan suke gaya musu wanda ba gaskiya ba ne?
Ina nufin mun sha jin matsaloli da za a ce ba daga arewacin Cyprus kake ba, sai dai kawai a ce daga Cyprus kake. Kana iya cewa yanzu duk kasancewar kayayyakin fasaha da kuma wadatar bayanai, ya za a ɗalibai su kasa samun bayani? Sai muka tambayi wasu jami'an, abin da suka ce mana shine mun yi zancen nan ko kuma mun yi magana ne da su kuma iyayen nasu. Ba za su hau yanar gizo ba su yi bincike akan Cyprus ɗin nan ba. Babu wuya za su yaudari mutum ta wannan hanyar. Amma tabbas mun san cewa wasu jami'an ba za su iya zancen nan na zuwa Cyprus ko kuma ka zo arewacin Cyprus ɗin ba. Sai dai ba za su buɗe maka abin a fili ba ne ba. Misali, a gaya maka za ka samu aiki a nan idan ka zo, za ka samu tallafin karatu idan ka zo, amma idan ɗaliban suka zo nan babu wani aiki ta hanya mai kyau. Mafi yawanci suna aikata miyagun laifuka kuma babu tallafi na karatu.
Da alama tsarin jami'an nan ba shi da wasu ƙa'idoji kwata-kwata. Garin yaya hakan take faruwa?
Gajeriyar amsar da zan gaya maka ita ce tsarin ne haka a taƙaice. Babu zancen bayanan ƙarya, fatauci ne, sannan kuma jami'o'in da kuma masu gudanarwar suna da hannu akan laifin nan. Don haka gabaki ɗaya tsarin suna da fa'idantuwa daga rashin kyautatawar da jami'an nan suke yi. Nan ne tushen abin.
Bayanan da Emmanuel ya sanar da ni ba wai kawai sun zama abin dawwama ba ne, har da hujjoji masu kwari. Ƙungiyar Boy ta gudanar da bincike kan ɗalibai 800 wanda kaso 71.9 daga cikinsu 'yan Afirka ne. Fiye da rabinsu sun tsinci kansu a mawuyacin hali sanadiyar jami'ansu. A tsibirin da ke da ƙarancin aiki ga ɗalibai, zama jami'i na iya kasancewa babban abu. Shingen shigowar ya yi ƙaranci. Rashin ƙa'idojin ya haifar da yawan adadin ɓatarwarsu, kuma matasa ɗalibai masu rauni sun kasance masu sauƙin kamu a hannun azzaluman masu bayar da bashi da duk wata hanyar zalunci. Kamar yadda Faisal Ozum, lauyan haƙƙin kare ɗan adam, ta gaya mu.
To kina faɗa min ɗalibai maza da suka ƙarke da aikin gini a garin, sake min bayani yadda hakan ta kasance.
Wato abin da suke yi shine wasu lokutan sukan yi ƙoƙarin neman aiki su rasa, don haka saboda su biya kuɗin jami'a sai su zama ɗaliban da suka gaza. Saboda haka a daidai wannan lokacin sai su zama marasa masaukin zama, sannan kuma ba za su iya komawa ƙasashensu ba saboda dalilai da yawa, ko dai saboda suna tsoron cewa kar iyayen nasu su yanke musu hukunci saboda iyayensu sun kashe kuɗaɗe da yawa domin ci gaban 'ya'yan nasu. Musamman ma a ƙasashen Afirka abu ne mai matuƙar muhimmanci ka tura wani karatu ƙasar waje, sai kuma su rasa abin yi idan sun koma ƙasashen nasu domin ko digirin ma ba su gama ba. Don haka su ci gaba da sa ran za su ci gaba da aiki, sannan da zarar sun samu kuɗi sai su ce za su ci gaba da karatun nasu. Wannan shine abin da yake gabansu. Kuma sai su yi aiki a wuraren gine-gine. Muna ganin matasa, musamman ma 'yan Afirka maza, suna aiki a gurin gini da kuma aikin gona a gonaki.
Ina nufin ba dole sai kin ambaci sunayensu ba, amma akwai ire-iren matsaloli na fatauci da kika yi a maganinsu da kanki?
Eh, matsaloli masu yawa kuwa. Akwai waɗanda yawanci kwanan bayan nan suka ƙunshi fataucin 'yan mata 'yan Afirka. An tilasta musu yin karuwanci daga masu fataucin mutane ko kuma gungun masu aikata laifuka wanda suke yaudaran su. Bayan sun ƙaraso sai su tare su a filin jirgin sama, sai su kai su wani masauki na daban. Daga baya sai su sanar musu da cewa suna so su saka su a harkar karuwanci saboda bashin da mai fataucin yake bin su. Muna kiran wannan da bashin ƙwatar kai. Ana faɗa musu ba a yadda da fitowarsu waje ba daga cikin gida. Ana hana su zuwa jami'a idan suka bijire. Mafi yawan lokuta masu fataucin suna cin zarafinsu ne a zahiri ko kuma su yi amfani da tunaninsu. Wato irin wannan lamari ya fi faruwa ne a arewacin Cyprus.
Ko za ki ƙarin haske akan suwaye waɗannan ƙungiyoyi, gungun masu laifukan nan?
Daga irin cin zarafin ɗalibai na fataucin mutane, muna ganin irin ƙungiyoyi masu fataucin mutane na ƙasashen waje, kuma adadin yana ƙaruwa ne da yawa a kowace shekara yana ƙaruwa.
Ina ƙoƙarin fahimta ne, idan kika ce ƙungiya masu fataucin mutanen ƙasar waje, me haka yake nufi?
Wato wajen zaluntar 'yan matan Afirka yawanci muna samun hannun maza ko mata a ciki, amma kuma suna samun haɗin kai da 'yan ƙasar a ciki.
A gaskiya abin da ban tsoro. Kuma babbar matsalar shine ita TRNC ba halattacce ƙasa ba ce. Abu ne mai wuya a aiwatar da neman haƙƙin ɗan adam. Kuma duk lokacin da wata ƙungiya irin ta su Fezil suka kuɓutar da wasu 'yan mata irin waɗannan, ba zai yi a yi wa gwamnatocin Afirka kai tsaye magana ba saboda yankin ba shi da wani matsayi. Bai kamata neman ilimi ya jefa mutane cikin irin wannan yanayin ba wanda muka gani a yanzu. Kuma ya ake ciki gaba da gudanar da bincike? Abin da na gano shine da yawa waɗannan matsalolin ba sa ƙarasa ofishin kwamishinan shari'a domin gudanar da bincike. 'Yan sanda cewa suke suna nan suna gudanar da bincike a kai. Binciken da a gaskiya baya taɓa ƙarewa. Saboda haka sai na tunkari ministan ilimi na arewacin Cyprus da wannan matsalolin. Wasu daga yawancin ɗaliban ƙasashen waje suna fuskantar ƙalubale da ya danganci cin zarafi, matsalolin da suka shafi wariyar launin fata, jami'o'i sakamakon fafutukar samun ciniki suna sayar da shirye-shiryen da ba su da shi, kuma jami'ai da suke wakilci ta hanyar da bata dace ba. Wane shiri ake yi domin shawo kan waɗannan matsalolin da suka danganci ɗaliban ƙasashen waje?
Evet, bizim bu coğrafyada yaşayan
A al'ummarmu ba ta da ɗabi'ar cin zarafi. Ba za mu bari a ɗora laifin al'ummar wasu ba daban akan al'ummar Turkiyya gaba ɗaya. Ba za mu yarda da wannan ba gaskiya.
Genellemek kabul edebileceğimiz veyahut da doğru bulabileceğimiz bir durum değildir.
Haka ne. Duk da wannan rashin fahimtar, akwai ɗaliban da suke zuwa nan sai kuma su tarar a zahiri ba shine abin da yake a ƙasa ba. Wannan abu ne da ya shafi jami'o'i da suke amfani da jami'ai. Ta yaya ake kula da waɗannan jami'ai da kuma yadda ake ɗaukar su? Ya kuke yin wannan abin yadda ba zai zama da matsala ba akan haka?
Evet, acentelerle ilgili üniversitelerin kendi iletişimleri olmakla
Jami'o'in suna tattauna da ɗaliban, amma game da jami'ai akwai dokokin da muke tsarawa. Dole sai ministan ilimi ya tantance jami'ai. Idan suna son su kawo ɗalibai daga ƙasar waje waɗanda ba a taɓa tantance su ba, ba su da izinin shigo da ɗalibai zuwa wannan tsibirin. Sannan kuma waɗannan jami'an da suke yaudarar ɗalibai za a hukunta su, dole ne sai an hukunta su. Ko da ku ɗan ƙaramin abu ne ya faru.
Sorun da ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla
Daga yanzu za a dinga hukunta su akai-akai.
Herhangi bir öğrencinin böyle bir şikayeti olmayacaktır. Yani çok nadiren böyle bir olay olmuş olsa bile onun da önüne geçmek adına acenteleri Milli Eğitim Bakanlığı'na akredite edecek.
Ƙasar da cin hanci da rashawa ya mamaye, samun adalci abu ne mai tafiyar hawainiya. Duk da haka, arewacin Cyprus tana da manyan jami'o'i. Uku daga cikinsu sun samu shiga matsayin jerin da mujallar Times ta fitar, amma zaman lafiyarku, Fazil Ozum tana da shawarwari.
Kar ku dogara da wani don zuwa arewacin Cyprus. Ku yi ƙoƙari ku dogara da jami'o'i, ku yi ƙoƙari ku yi bincike ta hanya mafi kyawu da za ku iya. Kar ku yadda da mutanen da za ku haɗu da su a yanar gizo. Kar ku yadda da kalaman ba wuya za ku samu aiki a nan, domin ba gaskiya ba ne. Muna fama da matsalolin tattalin arziki a nan, kuma a gaskiya ku sani babu wata damarmakin samun ayyuka a nan. Babu damar yin aikin da ya dace idan zan faɗa ɗaliban da suke nan. Saboda haka watakila idan har kun samu aiki to zaluntar ku za a yi, babu wani adalci da za a iya samu kuma bayan haka. Haka kuma ku tabbatar da kuna da wadatattun kuɗi da za su iya isan ku, saboda idan kuka samu matsaloli a nan ba za ku taɓa tagayyara ba. To ni ina ga abin da zan iya faɗa kenan akan wannan.
A tsaka-tsaki, kuɗin karatu na zangon karatu a arewacin Cyprus kusan euro 1,000 ne, kuma wannan da araha sosai idan aka kwatanta da Turai da kuma Amurka. A sanadiyar hakan ne, arewacin Cyprus za ta ci gaba da zama cibiyar masu neman digiri mai araha a ƙasar waje, amma kuna buƙatar ku san inda za ku je, kuma ku gane cewa ba Turai ba ce, ba Cyprus ba ce. Sannan kuma wani abu mai matuƙar muhimmanci shine ku ɗauki shawarar Fezil. Idan akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ku a arewacin Cyprus, za ku iya saduwa da mu a kafafen sada zumuntarmu ko kuma a imel ɗinmu 77@dw.com. Haka kuma kuna iya kallon cikakken jerin sabbin shirye-shiryenmu na zurfafa bincike a tasharmu ta YouTube channel. Daga ɗalibai 'yan Afirka masu ƙoƙarin neman karatu a ƙasashen waje Bari kuma mu haɗu da wannan malamin mai ƙwaƙwalwar ban mamaki, Michael Jolade, wanda baya buƙatar raskwana domin lissafi menene biliyan 100 a kwashe 5 a raba biyu, baya buƙatar wannan. Ƙwaƙwalwarsa kawai yake lissafawa. Bari mu ga yadda ƙwaƙwalwar tasa take aiki.
Suna kiran shi da mai ƙwaƙwalwar raskwana. Tela Michael Jalade shine maye lissafi a Legas. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan yana iya gamawa da lambobi. Yana iya tarawa da ɗebewa da rabawa ya nemo adadin faɗin square da cube root. Tsararrakinsa suna kallon wannan baiwa tashi ta daban ce, amma shi Tela abu ne mai sauƙi a wajen shi.
Ina ɗaukar ƙwaƙwalwa ta a matsayin maganaɗisu, su kuma tambayoyin su ne abubuwan da take jawo wa jikinta. Cikin gaggawa take jan su, sai ta sarrafa lambobin ta ba da amsar nan take.
Masanin lissafin ƙasa, Tela ya ƙwararrance a fannin lissafi, amma yaban da ake mishi bai shagaltar da shi ba, ya mayar da hankali wajen ci gabansa.
Wannan shine kundina, ina iyakar bakin ƙoƙarina wajen koyon sabbin abubuwa. Kamar yadda kike gani a nan, babu komai sai lambobina, babu komai, zalla iya lambobi ne kawai. Zan iya ƙwarewa akan abubuwa da ban san yadda suke ba a baya.
Lokacin da ɗan shekara 30 ɗin baya nazari ko kuma amfani da baiwarsa wajen baiwa taron jama'ar Legas mamaki, yana koyar da ɗalibansa. Ko da yake shi kansa Taylor bai wuce shekara 1 da kammala karatun ba, ya riga ya zama ɗan ƙaramin shahararre a jami'ar jihar Legas.
Ya koyar da ni tsawon shekaru 2 zuwa 3. Yanzu ko a lokacin da ya tafi bautar ƙasa, yana kirana a waya domin ya ji ci gaban da aka samu ni da abokaina.
Baiwar Taylor tana yawan jefa takwarorinsa cikin mamaki, sai dai wannan kyakkyawar ɗabi'a tana ƙara saka shi karsashi.
Mutane suna fahimta ta da irin baiwar da nake da ita a matsayin ba kamar kowa nake ba. Da sun ji labarina tun kafin su ga me zan yi, to sai mamaki ya kama su, suna cewa a'a, garin yaya kake yin wannan, kai ba kamar kowa kake ba.
Ƙwarewar Taylor ta fara samun tagomashi, wanda har ta kai shi ga samun tallafin karatun injiniyan software a kwalejin ICT da ke jihar Oyo.
Biliyan 1 a raba biliyan 9.
Kai jama'a!
Kar ku yi sanya da wannan mayan lissafin. Da wannan baiwar tasa, tabbas dole ne a kalle shi.
Menene square root na 25 a ɗebe 3 a ninka da 23 da kuma 40? Ba zan iya ba. Wannan dalilin ne yasa zan ci gaba da kallon Jolade, saboda wannan abun sihiri ne na gaske. Yawwa, da yake magana sihiri ake yi, bari mu tunkari birnin Cape Town da ke Afirka ta Kudu. Sama da shekaru 30 da suka shuɗe, kwalejin sihiri take koyar da matasa komai da komai daga dabaru na kati zuwa rufa ido. Kuma abin ba dabaru da nishaɗi kawai ya tsaya ba. To ku zo, bari mu gani. Mu shiga cikin duniyar sihiri.
Barka dai jama'a, sunana Alele, ina muku barka da zuwa kwalejin koyon sihiri. Yawwa to.
Barka dai, ya sunanka? Kalli wannan, lalle an yi babu kai. Baka gani ba ko?
Kwalejin koyon sihiri guri ne wanda matasa suke haɗuwa su koyi yadda ake yin tsafi kuma su koyi ƙarin ayyuka kamar yadda ake yin tsalle-tsallen irin na motsa jiki. Na kasance a kwalejin koyon sihirin tun ina da kamar waɗannan shekarun. Da haka suke yin amfani da shi saboda ya kyau sosai. Sun ce ina ɗaya daga cikin taurarin makarantar na shekara kuma na yi nasarar cin kyaututtuka a nan. Eh, waɗannan irinsu ne. Eh, kwalejin koyon sihiri ya sauya mini rayuwata ta hanya mai kyau saboda ba zan ce na yi fice a makarantar ba. Amma duk da haka na samu ƙwarin gwiwa ne a lokacin da muke yin jarabawa ta baka da baka. Saboda haka kuma zan shiga gaba domin na samu wannan ƙwarin gwiwar da nake so. Hakan yasa idan aka yi jarabawa nake kasancewa a gaba. Alhalin kafin na shiga kwalejin koyon sihiri, ni mutum ne mai kunya wanda yake zama a ƙarshen lungu, wanda ba na iya tunkarar mutane ko abokanaina don mu magana da su.
A ina son sihiri da kuma wasan jefa abubuwa. Wannan kwalejin sihiri ce.
Ina son sihiri. Ina son nuna wani sihiri.
Kun ga nan biyu ne, nan kuma ɗaya ne. Kun gani ko?
Wannan abin da kuke gani shine aiki na gaskiya. Muna da mutane daga mabambantan garuruwa, mabambantan addinai da bambancin baƙi da fari. Yanzu haka ba ma nuna wa kanmu bambanci saboda abu ɗaya muka fito yi wanda shine yin sihiri. Don haka idan aka samu mutane masu manufa ɗaya a guri ɗaya, ƙarfin abin zai fi yi sosai.
Wane irin kati ne a nan?
Sarkin caka ne.
Sarkin caka?
Eh.
A'a, ba zai zama sarkin caka ba. Saboda sarkin caka ya daɗe a nan.
To, yanzu kun san cewa ba Hogwarts ce kaɗai makarantar sihiri a duniya ba. Iyakar wannan shirin namu na wannan makon kenan, na ji daɗin kasancewa da kuka tare da mu har zuwa ƙarshe. Za mu sake dawowa a cikin wani sabon kashin na 77%. Muna da wata ƙayatacciyar waƙa a gare ku. Ita ce mabuɗin kunne da zan bar muku, Sampa the Great. Ku shagata sai mun sake haɗuwa. Sannan ku da.